Shiki na samun wannan nutsuwa ɗin idan an yi aure. Wani abin da ya kasance mallakin ka ne, kana nan da baka nan. Ana sharɗanta adalci a auren sunna. Kawai su za ta kalla.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina mana murna da sake saduwa a wannan shiri namu mai albarka, ma'ana gida wanda yake cike da sa'ada. Idan ba a manta ba, a darasin da ya gabata mun tattauna ne akan irin wasiyar da ya kamata uwa ta yi wa 'yarta, ko kuma in ce gidan mata su yi wa 'yarsu, su ma maza su yi wa 'yarsu. Duk mun tattauna akan irin ɓangarorin gaba, me ya kamata a gaya wa shi namiji, me ya kamata a gaya wa mace. Yanzu kai tsaye za mu tafi abu mai matuƙar muhimmanci na gaba. Wani abun kuwa shine me ya kamata a yi lokacin da aka shiga ɗaki na aure. Duk an gama wannan, an gama biki, an gama duk wani, an nemi aure, an gama biki, an gama komai. Yanzu gashi nan an ɗauko yaran nan an kawo su ɗaki. Me ya kamata su yi? Akwai ladubba na shari'a wanda addinin musulunci ya tanadar mana, wanda ya kamata a ce an samu tsakanin ita mata da mijin nan sun gudanar da shi, domin wannan shine ranar farko na gina wani iyali ko kuma na gina wani family wanda yake a tsakaninsu. Sun zo sun haɗu da juna, wanda zai iya yiwa wannan zaman wanda shi ne ma abin da ake tsammani ba su taɓa kaɗaicewa shi da ita kamar irin wannan ranar ba. Don haka akwai ladubba wanda addinin musulunci ya tanada da ya kamata a ɗora rayuwa a kai. Abu na farko, lokacin da miji ya shiga ɗakin matarsa, ana so in ka tashi shiga ɗin nan ka ɗan je da wani abu a hannunka. Saboda me? Amfani shi wannan abun lokacin da ka shiga da wani abu, abinci, abin sha, makamantansu, ko kuma abinci da sha, zai kasance ne akwai wani nau'i na ɗan ɗebe kewa haka da sauransu. Ya fi ka shiga haka nan sungul haka hannunka babu komai. Dama lokacin da yarinyar ta zauna a ɗaki an kawo ta, wannan suka rako ta sun wuce, zai kasance tana cikin damuwa, tana cikin tunani, ta rabu da iyayenta. Duk yadda take son ka nan sai ta damu, sai ta damu, tana ganin ta rabu da iyayenta, ta rabu da ƴan uwanta, ta rabu da ƙannanta, ta rabu da yayyanta da sauransu. Ta zo wata irin rayuwa wadda bata saba da ita ba da sauransu. Dole za ta damu, wata zaka ga tana kuka, wata makamantar irin waɗannan abubuwa. To amma ɗan shiga da zaka yi da wannan abun haka da sauransu, ka je ka ɗan ajiye haka, zai ɗan kamar nau'i ne ɗan ɗebe mata kewa. Da haka ana so ka shiga da ɗan wani abu a hannunka. Lokacin da ka shiga da wannan abu, bayan wannan kana zuwa, abu na farko bayan ka shiga ka mata sallama ta amsa, abun da ya kamata shine mai take ba tare da ɓata lokaci ba ka mata magana cewar to wance, alhamdulillah, kin ga Allah subhanahu ta'ala ya tabbatar da zaman mu, yanzu za mu zauna, amma abin da ya kamata kafin mu zo mu fara tattaunawa ko ma wani abu yau baya, mu je mu yi alwala tukunna mu sallah. Sunna ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya hori cewar dukkan miji da mata ranar da musamman ranar da suka tare, ana so ya kasance su yi sallah, ya je su yi sallah tare da makamantansu. Lokacin da suka yi sallan nan, an gama sallah da sauransu, abin da ake so shine me? Ya kama kan matan nan tasa ya yi mata addu'a. Wannan addu'ar ita ce zai ce: bismillahi, Allahumma inni as'aluka khairaha, Allahumma inni as'aluka khairaha, aw Allahumma inni as'aluka min khairiha wa khairi ma jabaltaha alaihi, wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alaihi. Allahumma inni as'aluka khairaha, Allah ina roƙonka dukkan alkhairin da ya kasance yana tattare da wannan baiwar Allah, ina roƙonka ka bani shi. Wa khairu ma jabaltaha alaihi, sannan kuma ina roƙonka alkhairin da ka ma'ana ka tashe ta a kansa, ma'ana ka raya ta a kansa, duk alkhairin da ke tattare da ita da abin da yake na rayuwarta gabaki ɗaya, Allah subhanahu ta'ala ina so ka bani shi.
Kamar kuma yadda a'udhu bika min sharriha, ya Allah ina neman tsari daga gare ka game da sharrinta, wa sharra ma jabaltaha alaihi, da kuma sharrin abin da ka halice ta da shi. A can gurin ka roƙi alkhairi na alkhairinta da kuma alkhairin abin da yake an halice ta ne da shi, alkhairin da Allah subhanahu ta'ala ya halice ta da shi. Sannan kuma ka roƙi Allah subhanahu ta'ala ya kare ka daga sharrinta da kuma sharrin abin da aka halice ta a kansa. To wannan shine addu'ar da ango zai wa amarya lokacin da ya shiga ya same ta a ranar da amarya ta tare. Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alaihi wa a'udhu bika min sharriha wa sharra ma jabaltaha alaihi. To idan kai wannan shikenan. Bayan kun yi wannan za ku ɗan ci abinci ko wannan abin da ka siyo ka kawo ɗin nan. Lokacin nan sai ka zauna, za ta shiga cikin damuwa da rashin wannan da sauransu, musamman kuma tunda amarya ce budurwa misali, ga kunya, ba za ta iya sakewa da kai ba a lokaci ɗaya. To abin da ake buƙata a wannan lokacin shine mai kai mata wasu abubuwa da za su ɗebe mata hankali, da za su ɗauke mata hankali, su ɗebe mata wannan kewar da wannan damuwar. Kuskure ne yana gama wannan, kuskure ne kawai kana gama wannan abun ka juyo kawai ka kama daƙumarta. Kuskure ne wannan. Za ka ƙara sa mata tsoro ne. A'a, matarka ce, kun gama wannan, ka mata wannan addu'ar, to ɗan abin da ka zo da shi ɗin nan, bismillah, sauko ka buɗe shi a leda, ka yi wannan da sauransu, ku zauna kuna ci. Ba za ta iya sakin jiki ta ci ba. Za ga kafin kai kana loma, kai gogan naka ka zage kana ta ci, ta kuma zai yi wa bai fita ci ɗaya biyu ba. Tana ma ci tana jin kunya, tana waye, tana rufe rufe, tana kauce kauce da sauransu. Ɗabi'ar ta ce haka, tunda mace dama an santa da kunya. Wannan kuma shine zai ƙara ma ka ji cewar ma kana son nata. Tana kunya, tana kau da kai, tana kawaici da sauransu. Lokacin da ta ci iya abin da ta ci, kar ka takura mata. Ta ɗan ci abinci, ɗan abin sha da makamantansu, irin wannan abin da ya sawwaka, to sai ka ƙoƙarin ka ja hankalinta akan ka ɗebe mata kewa. Kamar yaya abin da ake nufi da ɗebe kewa? Abu na farko da za ka yi shine a yadda take ɗin nan, to ka samu wani abin da za ku zauna ku tattauna da shi, kai da ita a lokacin nan. Kai da ita ku zauna ku fara tsara rayuwarku tun a lokacin, domin a wannan lokacin ne za ku iya tsara rayuwarku ko kuma ku rusa ta. Wata rana Shuraihul Qadi, kowa ya riga ya san shi, ɗaya ne daga cikin manya-manyan magabata na ƙwarai. Ya haɗu da Ash-Sha'bi, shi ma ɗaya ne daga cikin magabata na ƙwarai. Sai Sha'bi yake tambayarsa, ya yanayin iyalinka ko ya gidanka da sauransu. Sai Shuraihul Qadi ya buɗe baki ke ce, wallahi yau shekara 20 kenan ban taɓa ganin wani abu na ƙi a gidana ba. Subhanallah, shekara 20. Ya ce wallahi shekara 20 yau ban taɓa ganin wani abun ɓacin rai daidai da sau ɗaya ba a gidana. Me ya faru haka ka ta faru? Wani irin gida ne wannan mai cike da sa'ada irin haka? Shin dalilan da ya jawo gidan Malam Shuraihu ya kasance yana cike da wannan sa'adar zai gagara ne mu a yanzu mu iya samar da irin wannan gidan? Shi ne sai yake ce masa me yake faruwa? Shi ne Malam Shuraihu sai fara bayani, yake cewa ranar da aka kai mun matata da ta shiga, ina shiga ɗakin nan sai na je na tadda mata ce mai kyau irin kyan nan na fitina, wanda ɗaiɗai ne ka samu mai irin wannan kyan a cikin mata a lokacin. Yana ganin haka, tunda da in ya ga wani yanki na jikinta ko fuskarta ko hannunta, bai ga yanayin jikinta gaba ɗaya ba a lokacin nan, ko da bata buɗe masa jikin ba da shigarsa, amma zai ga ta ko da wannan ne ta ɗan ajiye hijabinta ko makamantar irin wani abubuwa. Almuhim dai kyanta zai ƙara fita ba irin yadda ya ganta a da ba. Tunda su a da salafu magabata na ƙwarai babu magana zuwa zance ai. Kawai ka ga mace ne, ta maka shikenan a zuwa yawan magana wannan. Ba irin ba ne ba za a zo ana ta zuwa zance, ai ta zuwa wannan da ba shi da wani asali wannan. Ka je ka ga mace yau ku zauna ku tattauna da ita ku fahimci juna, wannan zai iya yiwuwa wasu malaman su dan iya ba da damar kai yi wannan misali. Amma irin mu zantuttukan mu da ake a guraren mu kaga ba shi da asali wannan gaskiya.
Je shekara da shekaru kullum yana zuwa gurin yarinya ya je ya zauna sai cikin 12 dare ƙarfe 1 za a kai ana hira. Iyaye sun yi bacci da kai sai ita. Shi sa za ga fasadi da yawa yake ta faruwa. To lokacin da ya je ya shiga ɗakin nan kawai ya je ga irin kyan nan, irin fitinannen kyan nan, ya yi mamakin sa. Wanda yake faɗa yake cewa ɗaiɗai ne a samu mace mai irin wannan kyan a lokacin. Yana gani sai ce a to ai kuwa a karan kansa kafin su yi sallah tare kenan sai ce to bara in zo in yi sallah raka'a biyu in gode wa Allah. Ka duba ka gani mutanen kirki, ki duba ki ga miji na gari. Kin ga tun daga nan shine ainihin tushe na samun gida mai cike da sa'ada. Mijin ya kasance mutumin kirki mai addini. Inda wani ne yana ganin wannan ihu zai yi, masha Allah, ai wance ke dama haka kike, kyakkyawa ce ke, ai kaza ka, ai ni ban taba tsammanin haka kike ba, wannan aikin fi inda kyau, aikin fi kaza kyau. Wasu shirme, wasu maganganu na shirme. Amma shi yana ganin haka sai ce subhanallah. Ya ce a to ai kuwa na gode Allah. Shi Allah subhanahu wa ta'ala nan kyautar da ya mun ya kamata bara in zo in sallah in gode masa. Wannan kafin su zo su yi sallah tare kenan. Ya ce ya zo ya yi ta da sallah ɗin nan kenan kawai. Sai me? Wajadtu zawjati tusalli bi salati wa tusallimu bi salami. Yace ina juyawa ɗin nan kawai sai ya zo yana yin sallama kawai sai ga ashe matarsa tana bayansa tana bin sa, ita ma tana sallah, tana ganin ya fara sallan nan kawai ta tashi ita ma ta fara sallah. Ta ɗauka irin kamar sallan nan ce da yake yi wanda ya tabbata in mutum ya yi wannan kamar yadda na yi bayani ɗazu cewar mutum zai yi ta, sai ta ɗauka wannan sallar ce, ba ta san wata sallah ba ce yake yi ta daban zai zo a yi wannan sallar daga baya. Shikenan ya yi sallama, ta yi sallama. Tana sallama lokacin da abubuwa suka wannan sai ya miƙa hannunsa zai mata addu'ar da zai yi a kanta. Sai ta ce a tsaya tukunna dakata. Sai take gaya masa kawai sai ta hau huɗu ba. Masha Allah, mace ce mai addini ashe, mai karatu kuma. Ta gode Allah subhanahu wata'ala, ta yabe shi, ta yi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama salati. Sai take ce masa ya kamata ka sani inni imra'atun ghariba, ni yanzu mace ce baƙuwa game da kai. La ilma li bi akhlaqika, ban san halayenka ba, ban san halayenka ba, sai dai kawai ina kyautata maka tsammani mutumin kirki ne kai, amma ban san ɗabi'unka ba, ban san halayenka ba. Fa bayyin li ma tuhibbu fa atihi wa ma takrahu fa atruku. Ce abin da nake so shine ka yi min alfarma ka gaya mana abubuwan da kake so, zan yi maka wannan abubuwa, ka kuma gaya mana abubuwan da baka so ba zan yi su ba insha Allah. Dan Allah ka duba gani, ki duba ki gani. Wannan fa tun ranar da aka tare kenan, ranar kafin wani abu ya shiga tsakaninsu ta fara gaya masa wannan abu. It means kaga kenan ba lokacin da ya fi dacewa, strategic time, lokacin da ya fi kowanne dacewa ku zauna kai ango da ke amarya ku zauna ku tattauna abubuwan da kuke so da abubuwan da ba ku so, yadda za ku tsara rayuwarku ta aure gabaki ɗaya irin wannan ranar. Domin wannan abun shine zai tafiyar da duk wata kewa ma da damuwa da kai da ita kuke ciki gabaki ɗaya. So tun da diya da kuke son juna, diya da kuke shauƙin juna, diya da kuke ɗokin juna, ranar da aka zo aka ajiye ga amarya ga ango aka fita aka bar kuɗin nan, to kuma shikenan. Kowa duk wanda ya shiga wannan yanayin ya san yanayi ne da sai mutum ya sha wahala. Za ka ringa jin kai miji ka ringa jin damuwa, ita kuma yarinya hankalinta in yi dubu ya tashi, kirjinta haka gabanta zai ringa faɗuwa. Saboda me? Duk a tsorace take, an tsorata ta, shi an tsorata shi. Don haka kun zo duk gabaki ɗayan ku za ku shiga wata irin rayuwa ne sabuwa, ba ku san yaya take ba. Don haka dukkan kuna cikin tashin hankali. Wanda na yi imani amarya da ango za su tabbatar da wannan abin. To ku yi abin da zai tafiyar muku da wannan tsoron, ku yi abin da zai tafiyar muku da wannan faduwar gaba, ku yi abin da za ku tafiyar da wannan fargabar gabaki ɗayanta. Ta ce to ka gaya mini, gaya mini menene kake so in yi, menene abin da baka so in yi, ba zan yi shi ba. Subhanallah. Lokacin nan sai take gaya masa, ke cewa to ni ɗin nan da kuke gani ina son kaza, ka gaya mana abin da kake so in yi shi, ka gaya mana abin da baka so ba zan yi shi ba gabaki ɗaya. Lokacin da ta gama gaya masa wannan shikenan sai ya fara Ya ce to kin gani dai abin da nake so, ina son kaza, ina son kaza, ina son kaza, ina son kaza. A lokacin nan sai ta ɗauka ta ringa ƙididdigo masa, ta ringa zayyano masa abubuwa kala kala, abubuwan da yake so. Ina son kaza, ina son kaza, ina son ki kaza, ina son ki kaza, ina son ki kaza, ba na son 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 kaza. Don haka haka ita ma ki yi kaza, ba na son kaza, ba duk haka ta zauna ga baki ɗaya ta gama zayyana masa wannan abubuwa. Ya gama zayyana mata wannan abubuwa, abubuwan da yake so ya gaya mata, abubuwan da baya so shi ma haka. Bayan an gama wannan sai ta ce to shikenan, ni ma yanzu, sai ya ce to ni ma haka, tabbas a garinku an yi auren raki kuma wasu ne suka wannan, ni ban san ki ba, ke ma yanzu ke wannan, don haka ke ma ki gaya mana abubuwan da kike buƙata, gaya min menene kike so, menene ba kya so. A take shikenan ta fara, ina son kaza, ina son kaza, ina son kaza, ɗabi'a ta kaza, ina son kaza, ina son kaza, ba na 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 son kaza. Duk ta buga baki ɗaya ta zauna ta zayyana masa waɗannan abubuwan kamar yadda shi ma ya yi mata. Bayan ta gama wannan abun shine kuma me sai take ce masa, yaya kake gani game da alaƙarka da sirkai, ziyararka ga iyalina, ‘yan uwana, ko ni ziyarata da iyalinka, yaya ake wannan? Suka fara tattauna wannan, ma'ana abin da ya shafa alaƙar sa da iyayenta kenan. Misali sai yake gaya mata, a zan ringa kai musu ziyara, amma ba na so zan ringa ziyarar da ba za su kosa da ni ba. Ma'ana ba wai koyaushe yana tattare da su ba ne, da ka san yau da gobe sai a iya kosawa, amma lokaci bayan lokaci, kaga kamar ishara ce kenan, lokaci bayan lokaci zai ringa zuwa yana musu wannan da sauransu. Abu na gaba da zai ƙara baka mamaki, kaga ta san rayuwarsu ita da shi yadda za su tsara ta, ta kuma san yanzu rayuwarta tsakaninsa da iyayenta da shi iyayenta, ma'ana alaƙa su da manya, ta fara fita kenan. Abu na gaba ta ƙara masa bayani shi take cewa to kuma a cikin maƙotanka, man tuhibbu min jiranika ay yadkhula daraka fa'adhan lahu, wane ne kake so a cikin maƙotanka, wa kake so ya shigo gidanka in masa izini? Ba fa maza ba, matan ma, a matan ma su wane ne kake so su zo gidana in mu'amala da su, domin sun zo in musu izinin su shigo. Kuma wa man takrahu, wa kake kin in mu'amala da shi, in ki in mu'amala da shi ni ma. To ta san mutum ne mai tsoron Allah, mai addini, mai karatu, ba zai ce kawai haka nan babu dalili ba, karki mu'amala da wani, karki mu'amala da wani, a'a. Shikenan tana gama gaya masa sai yake cewa banu fulan qaumun salihun, gidan wane da kike gani mutane ne mutanen kirki, da haka ki mu'amala da su, in sun zo gida ki buɗe musu ku shiga ku yi mu'amala da su, ku yi hira da su da sauransu, ku tattauna. Sannan kuma me, mutanen kaza, qaumu fulan, qaumu su, mutanen wane ko gidan wane mutanen banza ne su, wannan ki ƙyale su kawai, kar ki mu'amala da su. Dan haka shikenan suka gama wannan. Dan haka yake cewa, ya ce wallahi haka na zauna da matan nan shekara 20. Shekara 20 ya ce suka yi da matan nan, ba su taɓa samun sa'insa ko ɓacin rai tsakaninsu ba, bai taɓa samu ba. Sai ya ce sai wata rana ya ce shi ma ɗin abin da ya faru ɗin, ya ce wallahi ni ne ban mata daidai ba, ni ne ban kyauta mata ba a cikin kwana 20 ɗin nan. Sau shi ita dai daga ɓangarenta ba ta taɓa ɓata masa ba shekara 20. Shi a shekara ɗaya ɗin nan ya taɓa samun ɗan wani abu haka ya so ya faru tsakanin sai ce kuma laifinsa ne shi ma shekara 20. Subhanallah. Kaga wannan shine gida mai cike da sa'ada. Amma me ya jawo? Tun a ranar da aka zo ana ɗokin junan nan suka zauna suka tattauna wa junansu cewar eh ga abin da ya kamata mu yi, gashi ina son kaza, ba ma son kaza. To don haka ya kamata ango da amarya ranar da kuka je, ba magana ce ta magana kawai ku je ku kwanta da juna ku biya buƙata ba. Kamata ya tun a ranar nan ku gina rayuwarku. Kai ka zauna da ita, baiwar Allah, eh masoyiyata, kin ga ina son ki, ina ƙaunarki, menene kike so a rayuwarki? Ɗabi'a ki yaya take?
Kina son kaza, ba kya son kaza, ina son kaza, ina son kaza, ina son kaza. Me ba kya so? Ba na son kaza, ba na son kamun kaza, ba na son kaza, ba na son kaza, ba na son kaza. Ni ma kuma to kin ji, ni ma kuma ba na son kaza, ba na son ki mun kaza, ba na son kaza, amma ina son kaza, ina son kaza, ina son kaza, ina son kaza. Komai ku zauna ku tsara shi, ba wani ɓoye ɓoye ko wani wannan da sauransu. To wannan shine rayuwar za ta yi daɗi, sai kasance gidanku yana cike da sa'ada da jin daɗi. Kamar yadda wannan bawan Allah kana ga yana faɗa, shekara 20 gidansa yana zaune lafiya ba tare da wani tashin hankali ba ko wani ɓacin rai. Bayan wannan abin ya gabata, abu mai matuƙar muhimmanci shine me ya kamata shi miji ya ji tsoron Allah, ya yarda da abin da Allah subhanahu wataala ya bashi na wannan matar. Abin da ake nufi da wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci, saboda rana ce da zai ga matan nan ganin da bai taɓa mata ba a duniya. Zai iya yiwuwa ya ganta duk wani abun da suke, ya ga fuskarta, ya ga hannunta da waye da sauransu, amma ba zai ganta yadda ya kamata a ce ya ganta ba komai a jikinta ba sai irin wannan ranar misali in yana so. To zai iya yiwuwa sakamakon wannan ya je ya gano wani abun da bai masa ba. To bai kamata ya ɗaga hankalinsa ko ya tada hankalinsa a kai ba. Kai ƙoƙari ka yarda da wannan abun, sai ga Allah subhanahu ta'ala ya maka canji da wani abun da baka taɓa tsammaninsa ba a tattare da ita ɗin kuma. Wannan abun shi sa kissar Abi Usman An-Nisaburi za ta baka mamaki. Abu Usman An-Nisaburi wani bawan Allah ne. Aka zo aka tambaye aka ce menene wani aikin da kake gani a duniya kake sa ran Allah subhanahu ta'ala zai karɓan maka wannan aikin da kai? Sai ce akwai wani aiki guda ɗaya da nake ganin cewa insha Allahu a gurin Allah subhanahu ta'ala zai karɓi wannan aikin da na yi. Yake cewa me yake faruwa? Sai yake cewa lokacin ina saurayina, ƴan uwana ko dangina suna so su aurar da ni, ni kuma na ƙi. Irin yana ga cewar akwai abubuwa a gabansa, akwai wasu abubuwa da yake so sai ya gama tsarawa tukunna sannan zai aure ko makamantansu. Yace shikenan, ana nan ana nan, kawai ja'atni imra'a, sai ga wata mace ta zo, tana zuwa ta zo ta ce dan as'aluka billahi an ta tazawwajani. Ta zo ta ce masa dan Allah so nake ina haɗa ka da Allah ka taimaka ka aure ni. Ta gan shi mutumin kirki mai addini da sauransu. Shikenan ya ce to shikenan, ya tafi gurin mahaifanta, ya je ya gabatar da kansa a wannan da sauransu. Suka ba shi aurenta, aka gama komai, suka ji daɗi, aka zo aka gama komai, mata ta tare. Ya ce yana zuwa ranar da matan nan ta tare, yana shiga ɗaki da ya ganta sai ga matan nan ashe idonta ɗaya, ido ɗaya gare ta. Sannan kuma ga ta nan dai ba wani kyau gare ta ba, ga ido ɗaya ga rashin kyau. Ya ce yana ganin haka. Sannan kuma ga matar ita kuma tana bala'in san shi, san shi take kamar ta haɗiye shi. Da dama asali ita ma ta zo saboda san shi da take ta zo ta nemi ya aure ta ɗin. Sai ce to wallahi saboda wannan san da take masa ma hana shi fita take yi gaba ɗaya, ba ta so ko nan da can ya matsa, kullum suna manna suna tare, in ba fitar dole ba nemo abinci ko makamantansu. Ya ce amma in ta hana shi fita ɗin nan, ko da ya da gurin wannan yana son ya ɗan fita ko wani makamantan abu, saboda yanayin gidan ba wani daɗin sa yake ji ba, tunda ita ga ta ido ɗaya kuma ga shi ba wani kyau ba can, balle ya kalle ta ɗan ji daɗi ko waye da sauransu. Ya ce amma daga ta hana shi fitan nan, in ya zo fita nan ta nuna cewa dan Allah baya na so kai nisa saboda yadda nake son ka da waye da sauransu. Ya ce wallahi sai in zauna. Ya ce zama nake yi ba dan wani abu san kawai in kiyaye mata abin da za ta ji a ranta na rashin jin daɗi in na fita ɗin. Ka duba ka gani dan Allah, kiyaye mata damuwarta yake yi kawai, kar ta damu kawai shi ne abin da baya so. Duk da fa cewar fa ba fa san ganin nata yake ba, ba jin daɗin zaman nata yake ba, amma hakan nan tunda ita ce take so ta wannan, to saboda ya kare mata wannan abin, tunda da ya yarda ya aure ta, to shi kuma bara ya yarda da abin da Allah ya kadarta masa na wannan matar. Tunda Allah ya kadarta masa ya auri wannan matar, bara ya haƙura a haka ɗin ya aure ta, ya zauna da ita ɗin a haka. Ya ce wallahi haka ya riga zama da matar nan. Ya ce wala uzhiru laha albughdu, Bai taɓa nuna mata cewar yana ƙinta ba, bai taɓa nuna mata ƙi ba. Haka ya suka zauna, ba ta ransa, amma dai haka ya zauna. Ya ce baƙitu haka za 15 sana hatta matat. Ya ce haka suka zauna da matan nan shekara 15 yana shan azaba. Ga ta ido ɗaya, ga ta mummuna, ga shi ta hana shi sakat. Daga ya tashi zai fita ta ce a zauna dan Allah kar ka zauna, wallahi saboda sanka da ƙaunarka da nake bana son ka yi nisa da ni. Shi kuma bawan Allah sai ya zauna, ya ce saboda kawai ina wannan ɗinta, ina kula da damuwarta, kada in tashi ɗin kuma ta ji ba daɗi ta ga na wulaƙanta ta. Ya ce haka na zauna. Bai kuma taɓa nuna mata cewar baya son ta ba ko baya ƙaunarta. Tsawon shekara 15 haka suka zauna da matan nan har ta mutu ta bar duniya. Ya ce to shi yana ganin cewar ba wani aiki da yake ganin cewar zai samu ladansa a wurin Allah bi iznillahi irin yadda ya zauna ya kiyaye mata damuwarta kar ya bata mata rai. Ka duba ka ga mutanen kirki saboda addininsa, kaga a take sai ya mai da wannan jarrabar da ya shiga kai tsaye kawai sai ya mai da ita ta koma mai neman lada a gurin Allah. To kaga wannan amfanin addini kenan, amfanin ki auri miji mai addini kenan. Inda wani ne irin samarinmu na yanzu yan tamore, ya zai mata? Wallahi ranar da ya shiga bai ga abin da yake so ta tare da yarinya na ba, in ta yi mutunci shine ta kai kashi gari da safe, wata a cikin daren zai maida ta gidansu. Saboda mai dama harkarsa tamore ce kawai, shi dan tamore ne kawai. Sai kuma ya je ya ga abin da bai tsammanin haka take ba, ya ɗauka haka take, sai ya je ganta bata kai ba. To ai ba wani kimanta ta da zai, ba wani mutuncinta da zai gani. Haka zai rufe ido ya ci zarafinta, ya ci mutuncinta, ya tattare ta ita da kayanta ya danna su gida. To amma ka duba ka ga bawan Allah nan yana ganin matar ga yadda take kai tsaye kawai sai to bara ya nemi lada da zaman wannan matar a gurin Allah. Ya ce to don haka wannan aikin shine aikin da yake ganin cewar zai iya samun lada a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. To don haka yana ɗaya daga cikin abu mai matuƙar muhimmanci da ya kamata ango da amarya su ɗora rayuwarsu a kai shine wannan. Ku yarda da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara muku lokacin da kuka yi aure. Ke ki yarda da wannan, yadda za ki ga mijin zai iya ki ga wata siffa da kike buƙata a gurinsa, ko ki ga wata wadda bata miki ba, shi ma ya yarda da haka. To da haka sai ku gani rayuwarku ta tafi cikin inganci insha Allah. Za mu haɗu a fitowa ta gaba insha Allah. Da wannan ne nake mana fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.